Abokin cin mushe ba a ɓoye masa wuƙa. Wannan karin magana yana nuni ne ga irin yadda aminci, wato yarda, ke wanzuwa a tsakanin waɗansu mutane. Wato akan samu aminai, wato waɗanda suka amince da juna cikin abokai, waɗanda ba sa ɓoye wa junansu dukkan irin sirrikan da ke tattare da su, dukkan irin abin da suke shirin aikatawa ko kuma abin da suke aikatawa ko abin da suka aikata. Sukan iya bayyana wa junansu ƙarara, babu mugu-mugu a ciki, babu ɓoye-ɓoye, babu dungu ko kuma hannunka mai sanda. Komai munin abin sukan iya gaya wa junansu. Babu wani abu da wani zai aikata ba tare da ya iya gaya wa abokinsa ko kuma amininsa ba. Dangane da hakan, a taƙaice yana nuni ne ga cewa waɗannan mutanen suna sane da dukkan irin abin da kowannensu yake aikatawa ko ya aikata ko kuma zai aikata. Dole sai sun tuntuɓi juna, sun gaya wa junansu, ta yadda duk wanda aka ji labarin cewa daga cikinsu ya ji labarin cewa wane ya aikata abu kaza, zai ce ai na sani, ya gaya mun zai aikata, ko kuma wane ya aikata kaza, za a ce eh ƙwarai, babu shakka, tabbas hakan ne, babu kokwanto a ciki, saboda ya riga ya gaya mishi tun kafin ya aikata. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani karin magana. A huta lafiya tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing.